To madalla, masu sauraron shirin Kaddara, Asma'u Kano, Asma'u Kaduna, Asma'u Sokoto, Asma'u Zamfara, Asma'u Katsina, Asma'u Jiga, Asma'un Bauchi, Asma'un Jos Kwata ta yamma da Bauchin ba, kuma Asma'u ce daga nan Kano, Asma'u ce daga Kura Garin Malam, Asma'u ce ta Tsanyawa, Asma'u ce ta Albasu, Asma'u ce ta Shanunu. Yau ma dai gani na ƙara bujurowa daga Gezawa, inda za mu ci gaba da tattaunawa tare da bazawara mai auren soyayya stroke ƙalubale. Kamar yadda wato a shirin da ya gabata mun ji inda ya tattake miki kai, mu ma lokaci ya tattake mu. To sai mu ce me ya ci gaba da faruwa, mutanen dambe?
Assalamu alaikum masu sauraro. A lokacin da sai ya take mun wuyana. Bayan ya take mun wuyana nan, idanuwa na sai suka furfuto.
Eh?
Saboda ko numfashi ba na iya yi a lokacin. Ba na iya take mun wuyana. To numfashi na yana neman ɗaukewa, idanuwa na suka furfuto waje.
Kuma shi ba zai ga wannan ba tunda ba gani
tunda shi ba gani yake yi ba.
Bari ya ga halin da kika
To shi akwai wani makocin mu, malami ne da yake kallon gidanmu. To kuma ƙofar gidan namu a nan yake yin karatu. Sai ya taho a guje ya shigo cikin gidan. Yana shigowa cikin gidan ya riƙe mai kafar, sai yake cewa, "Ka ɗaga ta, za fa ka taka shari'a, ka ɗaga ta, wannan ba girman ka ba ne ba, ka sakan mata wuya, ɗaga mata wuya." Yake min shi magana, an gaya miki da ƙyar an ta Sama'u ya samu da ya rabu da ni, ya saka ya ɗaga min wannan wuya na. Na galabaita, jikina ya laushi, ya yi luƙuyi da yake kuma dama na rage miki zance lokacin da nake kan wannan din na kan kujerar nan, sai ya shammace ni, ya daidaici inda waya na yake, kawai sai ya kama hannuna zai kwaci wannan waya, sai ya lankwasa min babban dan yatsa na, sai ya ƙara ya min targaɗe.
Targaɗe shi ma.
Sai ya min targaɗe a babban ɗan yatsa na. Ga dukan da ya mun, ya dinga buga ni da jikin bango, ga ya buga ni da ƙasa, ga ya take mun wuyana. Wahala iya wahala, jikina duk yayi laushi, ko ina nawa na jigata sosai. Sannan shi wannan ɗin makocin namu, wannan malamin, ya ja shi ya fitar da shi waje. Da ya fitar da shi waje, tura shi can dai suka tafi can da shi hanyar gidansa. Kai ni kuma sai na kira mamanmu a waya, sai nake ce mata, "Kin ji, kin ji, ga abin da ya yi mini, ga abin da yake faruwa." Sai ta ce mana ai ya ma kira ta, ai ya gaya mata zan kashe shi, ai ga abin da yake faruwa.
Za ki kashe shi?
Eh, ne mai rashin mutunci, sannan kuma zan na ɗauko wuƙa zan kashe shi. Sai na kira shi babanmu. Da na kira babanmu a waya, shi ma na gaya mishi, shi ma ya ce ya kira shi. Na kira kanin babanmu, shi ma ya ce min shi ma ya kira shi.
To diya bai ki kira
Eh, ya riga ni, shi da ya laifin ya riga ni. Mamu ta kamo hanya ta tau. To wani kuma wannan zafin duka da ya muni da na wanda na ji wannan lugu-lugu ta nuna ɗin nan da ya muni, sai na ɗauki, to da yake tayil ɗin jikin bangon mu haka bacan wancan barin ya zubo haka, sai na ɗauki wannan tayil ɗin sai na jefa mishi. Bayan an fitar da shi waje, sai na jefa mishi. Da na jefa mishi, sai ya yanke shi nan wajen kumatunsa.
Ta shi ma dai.
Eh, wannan tayil ɗin da na jefe shi da shi. To sai ya je lokacin mama sai gata ta shigo cikin gidan. Kuma tsakanin fa da akwai tazara, amma yana gaya mata kawai ta kamo hanya sai ta taho. To shi kuma ba mu, shi kuma ba mahaifina, shi kuma ba a kusa yake ba. Bare to a lokacin ma kuma ba ma ya gari ga baki ɗaya, lokacin ba ma ya gari ma, yana kudu. Sai ya ce ma kanin, ba kanin nasa, ya ce ya zo ya same ni, gashi kuma dare yayi. Shi ma ya ce min in yi haƙuri, goben Allah ya kai mu da sassafe zai yo sammako ya taho. Mama ta ita ce a kusa, ta kamo hanya sai ta taho. Tana zuwa gidan, tana shigowa, an ta Sama'u ba sai gashi da yan sanda ba.
Shi kuma?
Eh. Bayan ya min lungu da ta nuna. Sai gashi.
Kin ga wannan tsagar da kike masa, shi kuma
Eh, shi kuma da shi zai fake.
Ya je ɗebo 'yan
Sai gashi da yan sanda. Ina take? Ina matar gidan? Ta so mu tafi. Sun ɗauka maman mu ce. Mama ta ce a ai ba ita bace ba. Ta ce ga ta nan, amma ita ma babu inda za ku tafi da ita. Daga ce mun ta so mu tafi, ko kuma wani ko mu zo mu ɗauki, sai ta ake ku ɗauke ta ku fitar da ita, ku ɗauke ta ku fitar da ita.
Inna
Ku tafi da ita, wallahi yau sai kin yi prison, sai an daure ki, sai kin yi prison. Ni kuma na ce babu inda zan tafi, na ce sai dai ku ɗauke ni aka.
Na ce amma babu inda zani.
To amma su su ga ke ma
A wannan lokacin ina zaune ga baki ɗaya jikina ya yi tsami, ina zaune dai gani nan dai ni na yi wani kwashaf da ni saboda dukan da ya min, na yi lugu-lugu a lokacin. Wai ana tuhuma ta da wai na wannan, wai na ɗau wuƙa, wai zan kashe shi, gashi wai ga inda na yanke shi.
Kai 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 kai.
Don haka yanzu ma sai sun kai shi asibiti a wani an je ko an wanke shi ko an mishi ɗinki, kuma fa inda fa ya dan ji mishi ciwon fa ba ko wani kirki ba ne ba a nan kumatunsa, saboda wannan tile, kin san tile shi kaifi ne da shi. Wai ai zan kashe shi. Na ce so, na ce ku babu inda zani. Maman mu ta ce habawa ne, ta ce yanzu abin da za ka yi min kenan. Ta ce abin da za ka yi min kenan. Ta ce ai ko dan daraja ta da ka ɗaga waya ka kira ni, ka yi haƙuri ka jira tukunna in zo in ji me yake faruwa, in san matakin da zan ɗauka kafin mahaifinta ya zo, tunda ya kira mahaifinta ya kira ni a waya ya ce mini ba tunda shi baya gari in zo in same ku, in ta kama in tafi da kai, in tafi da ita gida, kar in bar ta a gidan kamin ya dawo. To sai ta ce amma ban yi tunanin za ka yi min haka ba. Na gaya muku ku tafi da ita, ku saka zo za su taba. Na ce wallahi, na ce kan wanda ya taba, na ce tunda ba mace ba, na ce ai na ce ai a shari'a wannan, na ce a shari'a, na ce kun zo kama ni ina matsayin mace da kuka zo kama, na ce da mace za ku taho, yar uwata ita ce za ta tafi da ni, ko da na ki tafiya ta tafi da ni da ƙarfin tsiya. Na ce ita ce mace yar uwata, na ce amma ba zai yiwu ba, na ce ku kuna matsayin maza ku sa hannunku a jikina. Na ce wallahi babu inda zani. Shine Muhammad ta ce masa dan Allah dan Annabi, ta ce wannan ya wuce, a yi haƙuri, a san a wannan gara a zauna, abu ne na gida. Ta ce a sa wannan a san mafita. Suka kama hanya, sai ya ce musu to shikenan, su kama hanya su tafi su yan sanda. Haka mun daga mun shi. To dama a lokacin sai yake cewa wallahi tallahi aure na da ni da ke ya ƙare, aure na da ni da ke daga ya ƙare. Nace to ai ba auren, nace ba kai ne aka ce auren ka ya ƙare daga ni da wannan daga wannan lokacin. Nace ni zan ce maka aure na da ni da kai ya ƙare. Nace saboda abin da kai ba zan iya ci gaba da zama da kai, domin idan na zauna da kai wallahi tallahi na san zaka kashe ni. To daman to sai yake ciwo, sai a lokacin sai yake ciwo malamin nan ai ban so ka zo ka cece ta ba, so ne sai na kashe ta tukunna ta daina numfashi. Wallahi a gaban malamin nan, so ne sai na kashe ta tukunna ta daina numfashi, ban so ka zo ka cece ta ba.
Rayuwar duniyar nan, ruɗin zamanin nan, mu bi doka ta Allah sarki to mun samu dace.
Aka kira wannan malami ya zo ya shaida. Na ce a kira shi, a gaban malam din aka yi. Malam ya zo, malam shi da aka tambaye shi ya ce a yi haƙuri dai kawai, ya ƙi faɗa. In aka yi magana aka yi magana, sai aka ce faɗi tsakanin shi da Allah, sai ya ce a yi haƙuri dai kawai, magana dai ba za a tsaya dai ana tone tone ba, kawai a yi haƙuri dai kawai a wuce.
Ai shiru.
Eh, muka kama hanya muka tafi. Sai ta yi mun kai shi sai na biya shi kuma kaf abin da ya kashe min na aure na. A lokacin sai ce mun sai na biya shi abubuwan da ya kashe min na aure na. To sai muka kama hanya muka tafi gida. Bayan mun kama hanya mun tafi gida, na je ina ban ya bacci ba, jiki ya yi tsami ko ina nawa, da ƙyar nake iya juyawa. Gari yana wayewa na haɗa kayana, na ce ba zan iya zama a gidan nan ba, domin idan na zauna a nan gidanmu za a iya bani haƙuri a da ma na amai da ni. Na ce ni kuma ba kuma zan koma gidansa ba. Na ce to gara in koma gaban mahaifina. Sai na tarkata, gari yana wayewa sai na tafi gurin, sai na tafi can inda mahaifina yake can garin, sai na je na zauna a can. A ran da aka mun daman kamun gari ya waye hannuna ya kumbura dam, saboda wani ɗan yatsan nan nawa da ya lankwasa min ne min targaɗe, hannuna ya kumbura. Na je na makotan mu aka kama mini, sannan na kama hanya na tafi can gurin mahaifina. Na je can shi ma ya nemo wannan mai gyara, shi ma ya zo shi ma ya gyara mini. So biyu a can wurin sama ana taɓa min shi. Bana iya komai, jikina ya yi tsami, da ƙyar nake iya juyi, komai nawa yana ciwo, bana iya yin bacci. Aka koma maganan ya aure yake, sai cayi sai fa na biya shi fa abubuwan fa da ya kashe. A lokacin ya ce shi fa sai fa na biya shi.
Kuɗi ne?
Ina 150 fa ya bayar fa. 150 ya bayar. Duk wai 150 ya bayan na auren, komai da komai ya ba 150. Shine ya ce sai na biya shi abubuwan da na kashe, abubuwan da ya kashe mini na aure, sannan za a ɗibi kayana. Don haka kuma zai zauna kuma da ni ba. To sai na ce da abun ya ke nema ya zama ka, sai na ce to yanzu abun da za a yi, Je kaya na haƙura, na ce kayana kuma abin da na sai kayan nawa ta sama na sai da kayana na farko. Sai na haɗa da wani da kuɗi na da kuɗin da ya bani ɗin nan da kuɗi na da sauransu, sai na je sai na sai wannan kayan gado. Na sai kayan gado da kujeru da kayan katako, na siya 250,000 a lokacin da na siya. To na je kuma na dan sauran tsince-tsince na, su dan labulaye, su dan kwanuka da sauransu, na yi sauran tsince-tsince na. To da aka je ɗaukan kaya sai ya hana a ɗauki kayan. Sai ta sai fa an bashi fa wannan kuɗi. Sai na ce to yanzu abin da za a yi, na ce a je a sai da kayana. Idan aka sai da kayan sai a cire masa nashi, a cire wannan kuɗi. Sai aka kira dillaliya kuma wacce aka sai fa kayan fa a gurin ta.
Amma ba dai marka dillaliya ba.
Wacce dai aka sai kayan fa a gurin ta, yake tana sai da sababbin kaya. Wadda aka sai kayan a gurin ta fa aka sai, ta san fa 250 fa aka siyi fa kayan fa, amma sai ta wai 80,000 za ta sai kayan.
Ah, 80,000 ko dan lalace.
Wata 3 fa ta sama uba da yin auren babu abin da kayan suka yi, kuma NVF ne. NVF ne kayan kinga, kuma ba wani abu su suke yi ba. Wallahi in gaya miki, sai ta ce wai 80,000. Aka ce ba za a siya mata ba, ta ya za a kuma ga kayan kuma duka duka watan su 3 aka siya a gurinta, ta ce wata 80,000. Sai ta yi to shi tunda abin ya zama haka, shi ya riƙe kaya a matsayin kuɗinsa. Abin da aka ɗauko a wani a gidan nan, daga katifa ta sai kayan kicin ɗina, sai kayan sawa ta.
Inna lillahi. Eh, amma aka abin masa.
Da katako gadan da kujerun gaba ɗaya aka ban masa.
Inna lillahi, aka haƙura aka ɗauko dai ake kiwo katifa.
Eh, aka ɗauko da katifa sai kayan kicin ɗina aka taho aka ban masa kayan a can. Ya ce ya riƙe, ba zai ba su ba, ba zai bayar ba a matsayin kuɗinsa.
Idanu ba suna kalla, zuciya tana ta hawaye, baki ne yake magana, labarin na tafa mai saurare.
Sai daga baya tukunna, sai wajen wannan lokacin ina dab da fita ma daga iddan shi ma a lokacin. Na ga na yi wajen wata 3 a gidanmu, wajen wata 2 dai da wani abu ina can gurin babanmu. Sai mamanmu ta lokacin ta je ba ni da lafiya. Ta je duba ni, ba ni ce ma ban da lafiya ba, mahaifina ne ba shi da lafiya a lokacin. Sai ta je duba shi, ta je duba shi. To da yake to suna waya da shi wannan mutumin wanda na baro gidansa mai lalurar ganin. Sai take sai gashi ya kira ta. Da ya kira ta sai take cewa, sai suke waya, sai take cewa ai ga ta ma a wuri kaza a garinmu ta zo, mahaifina ba shi da lafiya, ta zo duba shi. Ta bashi suka gaisa, ya duba shi, sai ya ce ina nake? Ta ce ai ga yana, ai ga ta ce wani, sai ta ce in ga in karɓa mu gaisa. Na ce ni ba zan gaisa da shi ba. Ta ce in karɓa mu gaisa da Allah in rabu da shi. Sai na karɓa, sai muka gaisa da shi. Bayan mun gaisa da shi sai yake cewa dan Allah dan Annabi in ya haƙuri, ba laifinsa ba ne, matarsa ce ta yi asiri, gashi gashi, kuma ita ma ya sake ta, tana gidansu saboda ni, saboda abin da ta yi masa, asirin da ta yi masa, ya kora ta, ta koma gidansu, gashi gashi da sauransu. Na ce kai, na ce kaga, na ce ni fa tunda na samu Allah ya kuɓutar da ni, na bar gidanka, na ce babu abin da zai mai da ni gidanka, dan Allah dan Annabi in yi haƙuri. Sai na ce amma na san inda zan kama ka. Sai na ce shikenan, na yadda, na ce zan koma gidanka amma ka dawo min da kayana. Sai ce to shikenan, zai bani kayana. A kwan biyu na kuma mishi maganan kayana, sai ce ya mini shi magana ta gaskiya wannan kaya babu su, ya sai da su. Ya siyar da kaya, sai dai ya bani kuɗin kaya. Sai na ce to shikenan, na yadda ya bani kuɗin kayan. Na ce sai in ma bai isa wani, ce sai in cika, tunda akwai wani dan wama nan, wani wana da yake yin wani kayan gado, sai in bashi sai ya yi mini. Sai ya ce to shikenan. Da ya tashi ta babu, sai ya tura min da 150,000. Da ya tura min da dubu Eh, na farko dai sai tura min 150,000 a lokacin.
Wanda aka miki dai.
Sai ya siya min waya a lokacin 40,000. Kin gani kuɗi na duk da aka saura nawa kenan? Ina da mabiyan bashi, ina da ciko. Sai bani wannan a lokacin, sai na je na cire kuɗi. Yana turo min wannan kuɗi, ban yi wata wata ba da zama na je na dankaro kayan kicin.
Da kuɗin?
Ne na ajiye, ai na ajiye, na yi bikin ɗin gaba ne, auren gaba idan na tashi.
Kai. Wannan rayuwa da rayuwa.
Ana za a je siyo kayan kicin kawai na ajiye, babu wani lissafin, kawai koma a gidansa. Ni dama kuɗi na dama nake so na karɓa da ya cuce ni.
Su fito,
Na karɓi wannan kuɗi, na ci gaba da amfani da na wannan, na je na siyo wannan kayan kicin na ajiye.
Waya.
Eh, ga kuma wannan waya ina amfani da shi.
A lokacin an da zama saura na kwana 3, saura na kai kwana sati, bai fi sati ɗaya ba ko ba mai sati ɗaya ba na fita daga idda. Sai ya zo gidanmu na gidan baban namu a karkoshi. Yana zuwa, da ya zo sai caye ni wane na mai da wance ɗaki na yau ranar kaza ga watan kaza, waya mai da ni. Kawai na hau kuka, na fashe da kuka. Na ce wallahi ban yadda ba, ba zan koma ba. Ya ce ai wallahi tallahi shi ya mai da ni gidansa, gashi gashi. Na ce wallahi ba zai yiwu ba. Na kira antinmu, matan bamu, na gaya mata, na ce kin ji kin ji fa. Ta ce in bari baban ku ya dawo. Ya kama hanya, shi kuwa ya tafiyansa. Gaya miki, ya riga ya cuce ni. Aka zo aka dinga badakala na koma, na ƙi na koma wannan gida. Kuma suka zo suka tsorata ni, suka ce min ai wallahi sai na koma gidansa. Su ma iyayena, sai na koma fi wannan gida. Na ce kuma wallahi ba zan koma gidansa. Na ce ga dukan da ya min. Na ce banda Allah ya kiyaye ni da kashi ne zai, tunda har da bakinsa ya faɗa, ya ce ba dan wannan malam da ya zo ba da sai ya kashe ni.
Ki.
To tunda kin gani shi ba gani yake yi ba, ba zai wannan babu.
Wani ina zai da kama.
Yawwa, sannan kuma mutane ba kowa bane ba zai da cewar shi ne ya kashe ni ko tunda ba gani yake yi ba. Na ce gaskiya ba zan yi da ba. Na ce sannan kuma banda wannan abin da ya mun, kuma ya ɗebo mun kuma 'yan sanda kuma a tafi da ni. Na ce gashi dare ne. Na ce a tafi, na ce a tafi da ni. Na ce an san abin da zai faru da ni gaba. Na ce wallahi ba zan yadda ba, ba zan yadda in koma gidansa ba. Aka dinga faman yi da ni, suka takura min a lokacin. Wallahi an ta Sama'u, kin gani a lokacin, kin gani na ya haihuwa biyun nan, amma a lokacin nan ban samu hawan jini ba, an ta Sama'u, da ciwon zuciya sai a lokacin.
Na wannan komai.
Na wannan komai da ake so a maida ni. A lokacin, an ta Sama'u, sai na kama jinya, tunani ya tasa nan gaba, na dinga rama, ina rashin lafiya, sai na kwanta jinya, sai hawan jini.
To.
Hawan jini a lokacin ya kama ni, zuciya na yana nema ya taɓu, numfashi ma da ƙyar nake iya yin shi. Akwai wani mu da yake likita ne, dan ƙanin dan wan babanmu, shine a lokacin ya dinga kula da ni da magunguna da komai. Aka kwantar da ni a asibiti a lokacin. Ga hawan jini nan, ga zuciyata tana neman taɓuwa. Shine a lokacin shi ma fiya da ya ga ina neman mutuwa, ya ce gaskiya ba zai yiwu ba. Ya ce shi ba zai mun dole ba, idan na ga zan koma na koma, idan na ga kuma ba zan koma ba, shi ba zai takura min ba. To a lokacin da aka dinga dai fama dai, na ce to kuma sai ta yi shi nan da shekara 10 duk wanda ya aure ni a matsayin matarsa ya aure ni.
To.
Nan da shekara 10 a matsayin matarsa ya aure ni, kuma ba zai sake ni ba, sai dai in ta yawo da aurensa a kaina. Ni kuma ce wallahi kuma sai dai in yawo da wannan aurensa a kaina, ba zan yadda in koma ba. Haka na dinga bulumbituwa ta, akalla ina ga sai na fi shekara da aurensa a kaina.
Kina yawo.
Bai sake ni ba. Ina yawo a haka. To sai na ce kai, na gaji fa ni fa da wannan yawo da wannan auren nawa a kaina.
Kuma wataƙila suna ta yawo.
Yawwa, wasu kuma za su ce kuma suna sona, kuma ba ni da daman kuma da zan yi aure. Na ce to yanzu abin da za a yi gaskiya, aka bani shawara, aka ce in je in kashe human right. Sai na ɗauke shi, sai na je human right, na je na gaya musu, na ce gashi gashi ga abin da yake faruwa. Sai aka bani ta wannan, sai suka rubuta, sai aka rubuta wannan ɗina, ƙorafi na a lokacin, ga abubuwan da suke, ga abubuwan, ga ƙorafin da na kawo a lokacin. Sai to ga sai ga wani lawyer ma sai ya zo nan a lokacin da na je can. Da ya zo, sai shi wanda na kai ma wani ƙorafin nawa, sai yake ce mini ga lawyer nan, in je in same shi, in je in faɗin mishi, in gaya mishi ƙorafi. An ce to shikenan. Je na same shi ne mishi magana, sai ya ce to shikenan, yanzu ga shi, ga abin da zan bashi. Sai na ce kai, na ce gaskiya ba ni da wannan kuɗi. To sai ya rage mini. Da ya rage min a lokacin, sai na ce kai, na ce to ni kuma yanzu gaskiya ba ni da kuɗi, amma abin da za a yi, bari in je gida in je in sai da katifa na da wannan ɗina da keken ɗinki na. Na zo nan gidanmu, zan je, na zo wurin mama, zan zo in sai da wannan katifa da wannan da keken ɗinki na. Ta ce min ba zai yiwu ba, ba zan siyar ba. Na ce to, ta ce in haƙura in ƙyale mutumin nan fa. Ta ce tun da bakinsa, har in muna waya, har rikodin na lokacin na dinga yi, idan muna waya da shi sai ya ce mini wallahi duk inda na kai shi ma, idan ma na kai shi ma ƙara, duk inda muka je ma ni zan ɗaure kaina, saboda shi ko zuwa ba zai ba, sai dai tura lauyansa. In ma shekara 10 ne dai in je dai ina nan dai tare da aurensa a kaina, har sai dai a ta juya shari'a a jima ana yi. Na ce to Allah dai ya fi ka. Lokacin da muna dai ta wannan rayuwar dai a lokacin, sai shi wannan daga baya ma sai wannan lauyan sai ya dawo ya ce yana sona.
To.
Sai ya ce shi daga sa shi zai ɗauka, sai shi zai ɗauka, zai shige min gaba, zai karɓa min yanci na. Sai na ce to mamu kuma sai ta hana a lokacin, ta ce ba fa za ta taɓa ya dawo mu shiga kotu fa da shi ba. Ta hana.
Sai na ce to shikenan, sai na haƙura, sai na ƙyale shi. Ina zaune a haka. To wani lokaci da mamanmu da ba ta da lafiya, sai na taho gurin ta, na zo nake jinyarta. Daga shi da sanadiyar mai ban sake komawa can gurin babanmu ba har wannan lokacin. Na zo ina jinyarta a lokacin, sai ya ji labarin mamanmu ba ta da lafiya, sai ya zo. Da ya zo sai yake cewa, sai to ni kuma wayan maman namu tana hannuna. To ni kuma na fita, sai an goyo shi a mashin an shigo da shi lungun, shi kuma ya kasa ya gane ta yadda zai wa mutum kwatancen da zai kawo shi nan ƙofar gida. To sai ya kira wayan, na ki ɗagawa, ya kira, na ki ɗagawa. Ina kallon sa a anguwar suna tsaye a layin. Sai na wuce wasa, na wuce ta gaban su, na shiga gidanmu, tunda shi ba gani na zai ba, shi kuma wanda ya goshi bai san shi, bai san ni ba. Sai na shiga gida, sai na ajiye wayar, ban yi mamu magana ba, na ce na gan shi. Sai gashi ya kuma kira, ta daga, sai ce ai yana bakin, yana ƙofar gida, yana anguwan, amma bai gane gidan ba. Sai ta fita, sai ta fishe, ta musu magana, sai suka shigo. Da suka shigo sai suka zauna, suka shigo zauna, suka gaisa, suka duba ta. Ni kuma a lokacin ban musu magana ba. Sai mama sai ta mun inkiya haka, take ce min ki gaishe su mana, ki gaishe su mana. Sai na ce to. Sai na ce ina yinin ku? Suka ce lafiya lau, an yi lafiya, lafiya lau. Muka gaisa da su, ban sake yin magana ba sai da suka kammala suka fito. Suna fitowa sai caye, wance kina kallon mutane don wulakanci babu magana. Na ce ah, me kake so in ce maka? Na ce gaisuwa ce, na gaishe ka. Na ce menene kuma ya rage? Sai ce wanda sai caye, idan rashin mutunci kike ji da shi, kin nema kin samu. Wallahi idan shekara 100 za a yi, kina nan dai a matsayin matan nan dai tawa. Duk abin da kike ji da shi ni ma ina ji da ya kama fa bala'i fa. Muka haura da shi a wannan gidan, shi yana yi, ni ma ina yi. Nace gida ne dai, ba zan koma dai gidanka ba. Nace su gara na gwammace da in koma gidanka, gara in ta zama a rayuwata a haka. To a lokacin da haka muka sai mamu da ta samu dai ta ba mu, ta bashi dai haƙuri, ta ce mishi dai dan Allah dai ya tafi. Ya kama hanya ya tafi. Sai da shi mijin maman nan namu da ya dawo, sai take ce masa, kaga tun farko kai ka hada abun nan. Ta ce kuma ba zai yiwu ba in bar yarinya ta ta zauna a haka babu aure, muna haɗa kafaɗa da ita a cikin gida.
To ga lokaci ma yana haɗa kafaɗa da mu, sai dai a tara a shiri na gaba.